Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wannan sabon bidiyon. To a bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan wannan application, wato Photo Studio. Wannan application yana da matuƙar amfani, za ka iya gyara hotonka a ciki. Wannan ma'ana dai na gyaran hoto ne. Wajen ɗauko sa Play Store, za ka shiga Play Store, za ka yi searching Photo Studio, za ka ga wannan shine zai fito a nan wanda kuke gani a nan. To misali, da zaran ya fito yana kan wayarka, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, za ka shiga a cikinsa. Bayan ka shiga a cikinsa kamar da kuke gani, bara na shiga a cikinsa. Bayan ka shiga a cikinsa kamar haka, za ka jira sai ya buɗe kamar haka. Bayan ya buɗe kamar haka, wannan fuskar ita ce zai fara nunowa. Sai ka zaɓi wanda kake so daga cikin waɗannan. To misali, bara na zo a nan na zaɓi wannan. Bayan na zaɓe sa, zai bani zaɓuɓɓuka. Da yake yana da abubuwa kala-kala a cikinsa, ba sai wannan ne zai nuna maka ba, zai iya nuna maka wani abu can daban, ko idan ka taɓa nan take zai kai ka wajen ɗaukar hotonka. To wannan da na taɓa, kun gani, zai iya kawo ka a nan, sai ka taɓa wannan na farko. Bayan ka taɓa sa, sai ka zo a nan ka zaɓi hoton da kake so. Misali, bara na shiga wannan. Bayan na shiga, kun gani, nan take sai na zo a nan sai na ɗauko hoton da nake so. Bara na jira sa. Bayan ya buɗe kamar haka, misali bara na ɗauki wannan hoton da kuke gani, sai na ɗauke sa kamar haka. Bayan na ɗauke sa, kun gani zai zo a haka, zai zo, kun gani ya buɗe min a nan. A nan kun ga idan bara na yi back, idan ka taɓa ɗai love ɗin, idan ka taɓa ɗai za ka iya canza masa hoto. Misali, bara na taɓa wannan, kun ga nan take zai iya kawo ni wancan canza hoton ɗin. Sai na zo na ɗauki wannan hoton da kuke gani. Bayan na ɗauke sa, shi ma dai na taɓa dai, bara na canza sa. Da yake na riga na taɓa sa, da yake nuna muku zan yi, ba sai na dubi wani hoto mai kyau ba ko kuma mai wani abu can daban. Bara na ɗauki wannan. Kun gani nan take ya kawo ni a haka. Zan iya jin sa a haka na saita sa yanda nake so. Bayan na gama, sai na zo a nan na taɓa. Bayan na taɓa, kun ga nan take wancan hoton da yake a baya shine a wannan days, wannan love na biyun, wannan kuma shine a nan. Kun ga nan take da ya kawo ni a wannan fuska, sai na zo a nan wannan alamar alƙalamin, sai na taɓa kamar haka. Bayan na taɓa, sai na zo a nan na farko, sai na zo wannan na farko, sai na taɓa sa kamar haka. Bayan na taɓa sa kamar haka, sai na zaɓi wannan. Kun ga wannan kala ce, zan iya zaɓa wadda nake so, zan iya ragewa, zan iya ƙarawa kuma. Misali, bara na bar sa a haka da yake nuna muku zan yi. To waɗannan zaɓuɓɓukan da kuke gani, za ka shiga cikin su ka saisaita abubuwa kala-kala. Bara na nuna muku, kun gani wannan, kun ga za ka iya canza waɗannan abubuwan da kake a cikinsu. Kun ga bara na zaɓi wannan. Kun gani ya koma biyu a cikin wannan abun da kuke gani, ya zama biyu. Da kuma idan ka yo baya kuma ka zo ka zaɓi wannan shi ma, kun gani shi dai shi ma biyu ne. To ga su nan dai abubuwa kala-kala, za ka zaɓi wanda kake so. Kun ga a nan wannan background ne, za ka iya canza mar background, ka canza yanda kake so. Kun ga background kala-kala a nan. Bara na ɗauki wannan background na bar sa a haka, sai na taɓa a nan. Bayan na taɓa, kun ga a nan zaɓuɓɓuka ne kala-kala, to zai bani na zaɓi wanda nake inda zan saita. Sai kuma a nan wajen rubutu, za ka rubuta abin da kake so akan bidiyon, akan hoton. Bayan ka taɓa sa kamar haka, wannan sunan shi na saka, sai ka zo ka saita shi yanda kake so.
Za ka iya juya sa, za ka iya ƙara mar tsawo, za ka iya ragewa. To misali bara na tada sa a daidai inda yake, sai na ja a haka, sai na aza sa kamar haka, sai na taɓa. Kun gani nan take bayan ka gama sete-seten da kake yi, sai ka zo a nan ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka dawo a nan ƙasan wannan alama da kake gani, sai ka taɓa ta kamar haka. Kun gani nan take ka riga ka gama abin da kake yi. Yanzu hoton ya riga ya zo a kan wayarka kenan. A nan za ka iya, wato za ka iya partager kin shi, wato ka tura Instagram, duka dai abubuwan da kake amfani da su. To wannan shine ƙarshen wannan shirin, sai mun sake saduwa da ku a wani shirin na gaba. Mun gode masoya, muna fatan da in kun ka ji daɗin wannan bidiyon, ku je ku danna mana alamar subscribers, kana ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora a wannan tasha tamu mai suna Sadiq Hadashimo TV. Mun gode.